Wani sabon airdrop, sabo mai matuƙar kyau sosai, wanda ake yi a cikin exchange ɗinsu, kuma web 3.0 ne. Kamar yadda aka sani, duk wani airdrop ko mining da aka ce ana yin sa a cikin exchange kuma web 3.0, an san cewar yana da matuƙar kyau sosai, kuma in aka tashi launching, ana launching ɗinsa a price mai kyau. So a yi ƙoƙari a ɗauki wannan airdrop ɗin da muhimmanci. In dai mutum zai ringa yana tarawa, insha Allahu za a ci amfaninsa sosai. So kawai da zarar ka yi clicking akan link ɗin da na ajiye, kawai za ka ga ya buɗe ma waje kamar haka. Sai ka zo wajen aka rubuta wannan Google Play ɗin nan. Kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi haka, zai kawo ka cikin Play Store ɗinka kamar haka. So ni already tunda ina da application ɗin, shi yasa suka samun update. So naka za ka ga sun sa maka nan wajen kai install. Sai ka taɓa wajen install, ka installing ɗinsa. Idan ka installing ɗinsa, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, sai ka taɓa wannan next ɗin. Idan ka taɓa wannan next ɗin, za ka ga ya buɗe maka. In ya ƙara nuna maka wani next ɗin, ka ƙara yin next har ya kawo ka dai nan wajen. In ya kawo ka nan wajen, sai ka fara taɓa inda aka rubuta wannan start, sai ka taɓa. In ka taɓa inda aka rubuta start, zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya kawo ka waje kamar haka, nan wajen login ne zai kawo ka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta register, ka fara taɓa shi. In ka taɓa inda aka rubuta register, zai nuna maka wani abu kamar haka. Sai ka yi ƙasa da rubutun nan sosai.
Sai ka ɗan yi scrolling down haka ƙarshe, sai ga wannan, za ga wajen agree ɗin nan ya nuno, sai ka taɓa agree. In ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe, ya kawo ka waje kamar haka. So nan shine wajen yin registration ɗin. Nan wajen inda sama za ka saka Gmail ɗinka, nan wajen za ka saka password, nan wajen ma za ka ƙara maimaita password ɗinka. Nan wajen da aka rubuta "I am not a robot", sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe maka, ya nuno maka abu kamar haka. So in ya buɗe maka kamar haka, nan da aka rubuta wannan traffic light, za ka karanta abin da suka nuna a nan wajen, abin da suka ce ka taɓa. Kun ga traffic light, sai ka dubo traffic light kamar wannan haka, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, sai ka taɓa verify. Za ka ga ya buɗe maka, ya kawo ka waje kamar haka. Za su nuna maka cewa sun turo maka code ta Gmail. Sai ka je Gmail ɗinka, sai ka ɗauko code ɗin, sai ka zo ka saka shi a nan wajen. Za ka gansu guda shida, sai ka saka su. Kana saka, sai ka taɓa wannan verify ɗin. Directly za ka ga ya buɗe maka, sun nuna maka cewa verification successfully. So sai ka taɓa wannan close. Kana taɓa close, zai buɗe, zai nuna maka wajen da za ka yi login. So sai ka zo wajen login, sai ka taɓa login, za ka ga ya shigo. So in kai login, za ka ga nan wajen zai kawo ka waje kamar haka. Nan wajen za ka rubuta full sunanka, nan wajen kuma za ka rubuta username ɗinka. So nan wajen inda ga an rubuta wannan alamar, za ka ga an rubuta referral code ɗina a nan wajen. Za ka ga asterisk a wajen. So kawai haka za ka bar shi, kawai sai ka taɓa continue. So idan ka taɓa continue, directly sai ka zo nan wajen. In ka taɓa continue, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan start ɗin. So wannan start ɗin kullum duk bayan 24 hours shi za ka ringa taɓawa. Kullum kullum duk bayan 24 hours wannan start ɗin za ka ringa zuwa kana taɓawa. So za ka dinga ganin token ɗin yana taruwa. Za ka dinga ganin sa yana taruwa, yana taruwa. So aƙalla dai mutum ya ƙoƙari ace ya tara da yawa kafin su yi launching ɗin coin ɗin.